Yanzu yanzu muke samun labarin tawagar sojojin ƙasar Benin sun fitar da wata sabuwar sanarwa akan abin da ya faru jiya da daddare wayewar garin yau Litinin, wanda shine za mu batu a kai da kuma wasu muhimman abubuwa wanda suke wakana a ƙasar ta Benin domin fahimtar da al'ummar mu, musamman ma wanda ba su fahimci yadda ake tafiyar da abin ba a ƙasar ta Benin. Za ku fahimci abubuwa daidai wa daida a cikin wannan bidiyon. Ku zo mu diba abin da ke faruwa a Cotonou, babban birnin ƙasar Benin, bisa rahotannin da ake yaɗawa, shin gaske ne ko kuma ba gaskiya ba ne? Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa sojojin shi sun daƙile yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon a wannan wayewar garin da muke ta ranar Litinin, kamar yadda wasu bayanai suke nunawa ko kuma wasu kafofin yaɗa labarai na ƙasar Benin da ma na ƙasar Najeriya suke bayyanawa akan wannan mataki na cewa wai gwamnatin ƙasar Najeriya ta daƙile yunƙurin sojoji a ƙasar Benin. Shine za mu tattauna a cikin wannan bidiyon. Magana gaskiya, wannan sanarwa ta shugaban ƙasar Najeriya wanda ya jinjina ma sojojin shi bisa yunkurin da suka yi na daƙile juyin mulki a ƙasar Benin tatsuniya ce. Ƙasar Benin har izuwa wannan lokaci, babban birnin ƙasar na ƙasar ta Benin, Cotonou kenan, sojoji ne suke jagorantar shi ko su suke mulkin shi. A inda muka samu labari, da misalin ƙarfe 2 na wannan ranar ta Litinin, shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon har zuwa wannan lokaci yana can ƙarƙashin kulawar sojojin ƙasar Faransa a ambassade ko kuma ofishin jakadancin ƙasar Faransa wanda yake babban birnin ƙasar Benin. Wanda wannan yake nuni da cewa har zuwa wannan lokaci babu wasu bayanai ko kuma wata hujja wadda za ta sanya a yarda da abin da shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana na cewa an daƙile juyin mulki. A ɓangare ɗaya kuma, lokacin da sojoji suka ji wannan sanarwar tashi, su ma sun yi nasu batu inda suka bayyana wasu muhimman abubuwa a kai. Sun ce har zuwa wannan lokaci shugaban da yake jagorancin ƙungiyar tasu yana nan zaune, wato daren daƙam, ba tare da wata tirjiya ko kuma wani ƙalubale da ya fuskanta ba. Sai dai abin da suka sani, a daren jiya wayewar garin yau Litinin, tawagar sojoji na ƙasar Benin da kuma wasu sojoji na ƙasar Faransa da kuma haɗin gwiwar sojoji na wasu ƙasashen Afirka maƙotan ƙasar sun kawo ma sojoji hari, inda ba su yi amfani da wasu bayanan sirri ba ko kuma wata masaniya da suke da ita, suka faɗa harbi ko kuma suka rikita al'umma ko kuma talakawa ko kuma fararen hula wanda suke zanga-zanga nuna goyon baya akan jami'an tsaron, inda suka yi musu ruwan wuta har suka ga hallaka ko kuma suka ga bayan kimanin mutane 74, wasu bayanai sun ce 73. Duk da cewa wannan labari labari ne wanda wasu suke da shakku akan shi, amma dai wannan labarin an tabbatar da cewa haka, domin wannan hoton da kuke gani yana daga cikin hotunan da aka bayyana a ranar yau Litinin, wanda sojojin na ƙasar ta Faransa ko kuma na ƙasashen ECOWAS suka yi amfani da wannan damar wajen farma al'ummar wanda ba su ji ba su gani ba masu gudanar da zanga-zanga nuna goyon baya ga jami'an tsaron. Menene hikimar haka? Kowa dai ya sani sojojin na ƙasar ta Benin tun lokacin da suka fitar da sanarwa sun bayyana cewa duk wasu jami'an tsaro kansu a haɗe ke. To kenan abu ne mawuyaci wasu sojoji ko ƙwarorin sojojin da za a turo daga waje su iya zawa su tunkari sojojin da suke fadar ta gwamnati, duk da cewa akwai tsaro na musamman wanda aka shirya a domin kare shugaban da kuma tawagar da ta yi juyin mulki a ƙasar. Idan suka yi amfani da wannan damar, za su iya fantsama al'umma ko kuma za su iya sanyawa al'umma su tsorata su kasa fitowa su ci gaba da zama a cikin gidaje domin a su ci karensu babu baka tsakanin su da ɓangarorin jami'an tsaron. Sai dai duk da haka al'ummar ƙasar Benin, musamman ma matasa, ba su wato wani abu bai tsorata su ba ko kuma bai sare musu gwiwa ba. Har wannan lokacin bayanan da muke samu, mutane suna ci gaba da yawuce yawuce, kasantuwar cewa YouTube dokokin su ba su son ana yaɗa bidiyoyin zanga-zanga, musamman ma lokacin da ake kiran sunan wani ko kuma ake ɗaga alluna da hoton wani kan ana mishi wato jakkurwa, suna dakatar da bidiyo. A ɓangare ɗaya kuma, babban dalilin da ya sanya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da wannan damar wajen fitar da wannan sanarwar wadda ya ce sun daƙile wannan. Kowa ya sani dai ƙasar Najeriya ana mata kallon wata ƙasa mai ƙarfin sojoji ko kuma wata ƙasa wadda take da matuƙar kishin mulkin dimokuraɗiyya a ƙasashen Afirka, musamman ma a ƙarƙashin wannan mulki na shugaban ƙasar, wato shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suke ganin cewa wannan abu ne na kunya idan suka bari wannan abu ya tabbata, musamman ma yadda suke da iyaka da ƙasar ta Benin ko kuma yadda suke ganin ƙasar ta Benin a matsayin wata ƙasa wadda take da wato matuƙar muhimmanci a rayuwarsu ta yau da kullum, musamman ma a idan aka diba alaƙar ta da ƙasar ta Benin. Wannan duk abubuwa ne wanda suke da manufa, kamar yadda suka yi amfani jiya da tsohon bidiyon Patrice Talon wajen lalata ma mutane tunani ko kuma shashantar da hankalin mutane. Wannan sanarwar ta Bola Ahmed Tinubu ita ma aba ce wadda ta yi kamanceceniya da wancan.
Ba za mu tabbatar muku da cewa 100% sojojin nan su suke mulki a ƙasar Benin ba, amma ba shakka Cotonou tana ƙarƙashin kulawarsu. Kamar yadda muka samu labarin, Chef d'Etat Major na ƙasar ta Benin tun jiya a ƙarƙashin kulawar sojoji yake, wato sojoji sun kama shi da wasu manya-manya a wato mutane guda uku shiga-shigai na gwamnatin ta Patrice Talon suna ƙarƙashin kulawar sojoji. Wannan ke nuni da cewa babu wani dalili ko kuma abu da zai sanya a ce wannan gwamnati ta matasan sojoji a wannan lokaci ta faɗi. Dole ne sai an samu dogon lokaci, musamman ma irin yadda sojoji na ƙasar Faransa suke da adadi, wato adadin su yake da matuƙar yawa a ƙasar ta Benin. Dole ne a sha wahala akan wannan al'amari. Muna fata kuma Allah ya sauƙaƙa musu al'amarin. Wani yana daga cikin manyan dalilai da ya sanya shugabannin siyasa suke girki sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasarsu. To kenan kun ga abin da ake gaya muku cewa ajiye mugu a gida baya da rana. Duk inda ka ga mugu ka kore shi, kuma kada ka taɓa barin shi ya zauna inuwa ɗaya da kai. Idan har wani bayani ya taso, za mu iya kawo muku shi a kowane lokaci a wannan tashar ta Zandar TV Benchcatch. Ko dai kada ku yi nisa da salulolinku, kuma kada ku mance da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Idan bidiyon ya burge ku, ku haɗa da fartaji.